Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi faɗi wata hanya da za a yi amfani da ita domin ya zamana an goge haƙora, an sa sun yi haske sosai. Ma'ana in haƙoranka sun yi duhu ko sun yi wani baƙi-baƙi, ko haƙoranki sun yi duhu ko sun yi wani baƙi-baƙi, ko datti ya musu yawa, ko sun yi yalo, kina so su yi haske, to ga wata hanya da za ki yi amfani da ita. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, idan kina so ki cire duk dattin haƙora, ko haƙoranki sun yi yalo ko sun yi duhu ko sun yi wani kala dai, kina so ya zama da kin magance wannan matsala ɗin, ga wata hanya da za a yi amfani da ita. Yanda kuwa za a yi shine za a samu zuma. Idan kika samu zuman ki mai kyau, in kika samu zuman ki mai kyau, na san wasu ba su san cewa ana yin brush da zuma ba, wanda shi yasa muka kawo wannan hanyar domin mutum ya san cewa ai ana yin brush da zuma kuma yana magunguna daban-daban. Duk wani idan misali bakin ki kina fama da wasu matsaloli, to idan kina yin brush da zuma ɗin nan zai taimaka wajen kin samu sauƙi wajen wannan matsalolin haka. Ko kuma misali idan bakin ki yana yin wannan yellow, haƙoran ki sun yi yellow, sun yi datti ya musu yawa, kina so dattin nan ya fita amma kin rasa yanda zaki dattin nan ya fita, so shi ma zaki iya ɗaukan zuma. Zuma za a nema mai kyau. Idan kika nemi zuma mai kyau, kamar yadda kike sa makilin a jikin brush ɗinki, to wannan zuman ne zaki sa a jikin brush ɗinki. Idan kika ɗan matsa zuman nan a jikin brush ɗinki, shi zaki ɗauka ki goga a haƙoranki. Idan kika goga, sai kina yin brush ɗin da shi, sai kina yin brush ɗin da shi. Kamar yadda mun yi bidiyoyi da yawa a baya akan yadda za a magance matsalolin haƙori, to insha Allah ga wannan hanyar ma, in dai bakin naki yana, haƙoranki suna yin yellow ɗin nan, kina so kuma wanda ba wannan ba ma sai mace ba, har maza za su yi amfani da shi. So za ku iya amfani da zuma domin ko kun magance wannan matsalolin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.